Turƙashi. Kwatsam babu zato babu tsammani Alan Waƙa ya janye takarar da ya fito a jam'iyyar Rarara, kuma jam'iyyar Sha'aban Sharaɗa, wato jam'iyyar ADP. Kadda ka manta, idan ne farkon zuwan ka wannan tashar ta mai albarka, wato Nasara Plus, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo a kowane lokaci. Mun gode. A jiya ne muke samun wani labari na shahararren mawaƙin Kannywood, wato Alan Waƙa, inda ya rubuta takarda ya aike ga jam'iyyar ADP cewa ya fita daga wannan jam'iyya bisa ha'inci da kuma rashin jituwa da kuma wasu abubuwa da yake ganin an mai ba daidai ba, wanda ƙungiyar 13-13, wato ƙungiyar da Rarara ya kafa, ta jagoranta. Alan Waƙa ya fitar da wani sabon bidiyo inda ya wallafa wannan bidiyo a shafinsa na sada zumunta na Instagram a jiya, inda ya bayanin dalilin da ya sa ya fice daga wannan jam'iyya. Inda yanzu kuma muna ɗauke da wani rahoto wanda muka gano a shafin Rariya, inda suka wallafa abin da ya janyo Alan Waƙa ya fice daga takarar kamar haka. Inda ya wallafa cewa ba za a yi takarar ba, an kasa cika mana alkawari, kuma na yi watsi da jam'iyyar ADP nan take, cewar Alan Waƙa. Mawaƙi Aminu Alan Waƙa ya fice daga jam'iyyar ADP ta Sha'aban Sharaɗa, sannan ya yi wurgi da takarar majalisar tarayya da yake yi a ƙaramar hukumar Nasarawa. A cikin saƙon bidiyon da ya fitar, Ala ya nuna da na sanin fitowa ya bayyana kansa a matsayin ɗan takarar, domin ya ce babu wata takardar shaida cewa yana takara da ya gani. Kuma ya zargi ƙungiyar 13-13 wadda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ke jagoranta, wanda babban jigon ADP ne a Kano, da ya yi musu angiza mai kantu ruwa kan shiga jam'iyyar ba bisa sharaɗi ba. Sai dai ya ce daga baya ƙungiyar ta kasa yin kataɓus domin samar da matsayarsu, kurum an bar su da magana da wanda ba su da hurumi a kai. Ala ya ce tuni na aike wa jam'iyyar takardar sallama. Inda shafin na Rariya sun so su ji ra'ayin mutane akan wannan. To kamar yadda kuke gani, dama an daɗe ana ta da zaune tsaye akan takarar Abale da kuma Alan Waƙa, wanda ake ganin cewa Dauda Kahutu Rarara ne ya tsaye da su. Inda kuma ake ma cewa sun fito wannan takara ne domin kuwa kawai domin su ci kuɗin mutane, domin kuwa wanda bai taɓa fitowa takara ko kuma aikin gwamnati ba, ba zai iya riƙe mulki musamman na siyasa ba. Wanda dama tun lokacin da suka fito mutane suka ƙudurce cewa ba za su zaɓe su ba, musamman ganin cewa irin kallon da ake yi wa 'yan fim na marasa tarbiyya wanda suke ɓata tarbiyya musamman a fina-finai da kuma waƙoƙi. Musamman ganin cewa fitowar Abale wannan takara shine kuma tara zaune tsaye, inda acting ɗin da Abale ke fitowa a cikin fina-finai su ne suka taɓa wannan takara tashi. Inda wasu suke ganin cewa za su zaɓi ɗan daba a matsayin wanda zai jagorance su ko kuma wanda zai mulke su, musamman a ƙaramar hukumar Kumbotso. Inda shi kuma Alan Waƙa mutum ne mai kamala wanda ake ganin kusan waƙoƙinsa manyan mutane ne wanda suka hankalta suke sauraron wannan waƙoƙi na Alan Waƙa. Inda kuma shi mutane sun fara raɗe raɗin cewa ma za a zaɓe shi, inda kuma kwatsam sai aka ga ya fitar da wannan sanarwa a jiya, inda ake alaƙanta abin da Dauda Kahutu Rarara na cewa shi ne ya ci amanar su, sannan kuma ya yi musu abin da Ala ɗin ya ce wanda bai kyauta ba. Da yawa mutane da dama sun daɗe suna zargin Dauda Kahutu Rarara da shi cewa shi fuska biyu ne, inda akan gan shi ya je ya yi kamfen na ADP, inda kuma za a kuma ganin shi a gurin taro na PDP, inda kuma kwatsam za a iya ganin sa a gurin taro na APC, musamman na kamfen ɗin Bola Ahmed Tinubu da kuma mataimakinsa Kashim Shettima akan takarar shugaban ƙasar Najeriya da suke fito a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Mutane dama dama sun daɗe suna zargin Rarara cewa shi fuska biyu ne kuma munafiki ne, duk da dai shi Dauda Kahutu Rarara in ya fito ya ce a gwamnatin Kano yana yin ADP ne, inda a tarayya kuma yana yin APC ne. To Allah ya kyauta. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan wannan takara ta Ala. Inda a ɗaya ɓangaren kuma muna ɗauke da wani rahoto akan fitacciyar jarumar Kannywood, wato Hadiza Saima, wadda aka fi sani da Babar Sumayya a cikin shirin Labari Na, wato Maimuna kenan. Inda ‘yarta ta yi birthday, wato bikin ƙara shekara ko kuma bikin murnar zagayowar ranar haihuwarta, inda ta bayyana a wani abu mai ban mamaki a wannan guri, inda ya ba mutane mamaki ƙwarai da gaske a wannan guri, musamman abin da ta wallafa a shafin nata.
Inda shi ma shafin Rariya suka wallafa, ko kuma in ce suka rawaito wannan rubutu kamar haka, inda jaruma Hadiza Saima take cewa, "Babban burina ga 'yata shine Allah ya sa na ga aurenta, tare da fatan Allah ya bata miji na gari," cewar jarumar fina-finai Hadiza Muhammad Saima. Inda kuma a ɗaya ɓangaren suka sake rubuta cewa, Sarayya Salisu Yahaya kenan, 'yar jarumar fina-finan Hausa Hadiza Muhammad, wato Hadizan Saima, ta yi bikin zagayowar ranar haihuwarta. Allah ya kawo miji na gari, amin summa amin. Inda kuma daga baya shine suka wallafa wannan rahoto na inda Hadizan Saima take cewa babban burinta shine ta ga 'yarta ta yi aure, tare da fatan Allah ya ba su zaman lafiya ya kuma kawo zuri'a ɗaya ba. Inda mutane a comment ɗin wannan rubutu da Rariya suka yi, inda mutane sun tofa albarkacin bakin, sannan mutane sun yi tsokaci akan wannan al'amari. Inda wasu suke cewa ai dama 'yar tata ba za ta auri ba, ganin cewa yadda mahaifiyarta ta shafa mata jan fenti. Wato domin mahaifiyarta ta zama 'yar fim, shine wasu suke ganin cewa babu wanda zai auri 'yar gidan 'yar fim ko kuma 'yar gidan mara tarbiyya wanda suke ɓata tarbiyya. Wanda shine wannan kallo da mutanen gari suke yi wa 'yan fim da kuma mutanen da suka alaƙantu da Kannywood ko mawaƙa ko masu comedy ko wani abu makamancin irin haka. Inda wasu kuma suke cewa amin, Allah ya bata miji na gari. Inda wasu da a cikin comment ɗin ma suke cewa da za a ba su dama da sun fito sun aure ta. Inda wasu kuma gani suke ai da gudu za ta auru, ganin cewa yadda mahaifiyarta sananniya ce sannan kuma mai tashi a yanzu, wadda take fito a matsayin uwa ta gari a cikin fina-finai, musamman a cikin shirin Labari Na, wanda wannan fim ne wanda yake taka rawar gani a yanzu, sannan kuma yake da dubbannin makallata a kowace rana, musamman sati zuwa sati a ranakun da suke ɗora shirin nasu. Inda shirin Labari Na ɗin ya samu ɗaukaka ƙwarai da gaske, sannan kuma ita kanta Hadiza Saima, mahaifiyar wannan matashiya, tana taka rawar gani a cikin wannan shiri a matsayin ta mahaifiyar Sumayya wadda ake shirin domin ta. To wannan dai ba shine na karo na farko da idan jaruman Kannywood suka fito suka ce suna so suna yi wa 'ya'yansu addu'ar Allah ya aurar da su ko kuma Allah ya kawo musu miji na gari, mutane suka fara tofa albarkacin bakinsu ba. An daɗe ana irin wannan abu, sannan kuma abin ba yanzu aka fara ba, sannan kuma ba baƙo ba ne a cikin masana'antar. Domin kuwa wasu daga cikin wasu jaruman masana'antar ma, musamman mazansu ko matansu, wasu gani suke ma ba za su iya auren su ba, ganin cewa ba su da tarbiyya ko kuma 'yan fim ne. Domin kuwa a kwanakin wani fitaccen malami Dr. Idris Bauchi ya yi wa 'yan fim ɗin wankin babban bargo, wanda hakan shi ma ya tara da na tsaye, sannan kuma ya jawo cece kuce a cikin masana'antar, inda wasu jaruman sun fito sun tofa albarkacin bakinsu, wasu kuma ba su ce komai ba. Wanda daga cikin wanda suka tofa albarkacin bakin nasu akwai Ibrahim Sinana, Musa Mai Sana'a, Sadiq Sani Sadiq da dai sauran mutane da cikin masana'antar Kano wanda suka magantu da kuma wanda ba su ce komai ba, wanda ba mu samu damar karanto muku sunayensu a yanzu ba. To mun gode sosai da sosai, kar ku manta subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa na tashar mai albarka Nasara Plus. Mun gode, sai mu haɗa ku a wani bidiyo na gaba. Bisalam.